Ina son zama doctor. Insha Allah. Saboda yanayin yadda na ga asibiti suke tafiya, ni ma ina son kawo gudunmawa na a gwamnatance, kuma na ga in ba na yi karatun ba, ba zai yi ba. Akwai abun taimakawa, amma kuma sakamakon rashin karatu sai dai ka zura ido. Shi yasa na yi sha'awa ni ma na shiga wannan makaranta. Tun da na sa kaina ba wani damuwa. Ina zaune da yara lafiya, ba wani damuwa, kuma ina karatu, alhamdulillah, na fara fahimtar wani abu daga ciki. Da rayuwa yanzu duk abin da za ka yi in ba tare da ka yi boko ba, sai ka ga lamarin baya tafiya daidai. To ni dai na ƙudiri aniya, na bukaci in samu ilimi. Yanayin rayuwa kuma alhamdulillahi Allah ya bani ɗa nagari wanda yake lura min da abubuwa. Sannan kuma a farkon zuwa na ma sanda na taimako daga wurin headmaster, ya taimaka min da masara. Sannan kuma akwai wata malamar mu, ita ma ta taimake ni da abun sayan manja da magi saboda yanayin rayuwa. Babu maganan gori ko kunya. Ni dai rayuwa na ina so dai yanda za a yi duka ne kafin rayuwa ta ƙara samu ni ma na yi wani abu a gwamnatance. Kuma rayuwa in baka yi boko ba, duk abin da za a yi ba za a yi da kai ba. Kawai shine na yi sha'awa. Sun karɓa da hannu bibbiyu. Sun ce ba wani damuwa. Sakamakon kuma ni da sa kai, ni na sa kai na, su kuma suna ƙarƙashina, suna min biyayya, abin da nake, abin da ina so su ma suna son shi.
Wannan ɗalibi a gaskiya ba mu abin mamaki ganin cewa yana shigo da yaransa wannan makaranta, sai zai sami ni a matsayin headmaster na wannan makaranta, ina conducting assembly, ina meeting da malamai, ina bin class class, ina supervision in gan cewa ana impacting knowledge na yara a wannan makaranta. Sai ya ba shi shawa, ya ce kai, bari je office na headmaster. Zai same ni, ya ce yana so ya shiga makaranta, ya zama ɗalibin makaranta. Mun attaching malamai mu, kowa ya zama guidance and counseling nashi, domin kada ya zama very reluctant cewa ya zama other tsakanin yara. Wannan ya taimake shi, wannan ya ba shi shawara, wannan ya ba shi shawara. Yana shiga class ana ba shi dama ya yi tambaya da Hausa, ya yi tambaya da Fulatanci da sauransu, duka yana yi.
Rayuwan da akasari ma ga samu duk wanda ya yi makaranta sai wanda bai da gata, domin a zamanin daɗin malamai suna zuwa suna tambayan a ba su yara su ilmantar. Wanda yake da uba da gata bara har ɓoye shi, a ɓoye mu ake yi. Sannan sai wanda bai da gata ake bashi ya je, sannan kuma su yanzu su ne suka dawo suka riƙe ƙasan. Shi yasa ni ma na yi sha'awan haka na shiga yanzu a cikin class akwai wanda na haifu, akwai kuma saura, saboda ina so su yi koyi da ni. In ma akwai wanda yake wasa da makaranta, ina so ya duba girma na a matsayina na shiga, akwai abin da na fuskanta. Shi yasa nake so yara su ma su yi koyi da ni, su tsaya su yi karatu. Ina son zama doctor. Insha Allah. Saboda yanayin yadda na ga asibiti suke tafiya, ni ma ina son kawo gudunmawa na a gwamnatance, kuma na ga in ba na yi karatun ba, ba zai yi ba. Akwai abun taimakawa, amma kuma sakamakon rashin karatu sai dai ka zura ido. Shi yasa na yi sha'awa ni ma na shiga wannan makaranta. Duk wanda ya samu dama a yanzu, kar ya wasa da damansa. Saboda wasa da dama ne ni ma har ya kai ni ga haka na yi nadama kuma na shiga. Don haka duk yaron da yake da lokaci yanzu iyayensa suna biya masa, ina roƙon su su tsaya su yi karatu tsakaninsu da Allah, su amfani kansu, su amfani na bayansu. Sakamakon yanzu idan baka da ilimin boko a kanka, to a gidanku ma sai ka zamo kaya a gidanku. Sannan kuma idan Allah ya sa ka tsaya kai karatu, har a waje ma za a yi sha'awanka. So sannan kuma ina jawo masu shekaruna da wanda ba su kai ni ba. Jahilci shine abun kunya. Saboda ka tsaya ka nemi ilimi ba abun kunya ba ne. Yanzu ka gani na ƙudiri aniya, ko shara ko latti na yi, na ɗauki a duk abin da ake wa ɗalibi na yarda a mun, sakamakon ni buƙata na samu ilimi. Sannan kuma akwai masu min dariya, amma duk abin bai dame me damuwa na, buƙata yana cikin samu ilimi in amfani kaina, amfani na bayana.
DW Hausa, Hausa, Hausa.